نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة دلالة. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci, wannan yammaci ta Asabar, 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 22 ga watan August alif 2026. Insha Allahu, a daidai wannan lokaci da ake gabatar da karatun Aqidatu Tauhid, so malam ya nemi da na zo na gabatar da darasi na musamman sakamakon uzurruka da ɗan taso masa. Idan mu gabatar da wannan darasi ne da title kamar haka: ‘Yan bidi'an Najeriya, abun kunya ya ƙare a gare ku. ‘Yan bidi'an Najeriya, abun kunya ya tabbata a gare su. ‘Yan bidi'an Najeriya, ƙasƙanci ya tabbata a gare su. Wannan shine take na wannan karatu. Akwai darussa, akwai gaba-gaba kamar haka. Bayan mun yi magana akan ‘yan bidi'a, sannan akwai wani sabon littafi da Allah maɗaukakin sarki ya bani daman rubutawa. Ga littafin a gabana, yawanci ina ganin ‘yan uwa suna da shi. Nasa'ihu Salafi fi Tadhiri min al-Bid'i. Wannan wani guziri ne na yi ma watan Rabi'ul Awwal. Ya kamata duk wani ɗalibin majalisin nan a ce inda hali ya haddace wannan littafi. Littafi ne ɗan ƙarami, ɗan kaɗan, idan ka zauna da ka yi zuƙe shi, amma yana cike da abubuwa wanda yake kunyata 'yan bidi'a da tozarta 'yan bidi'a. Sannan ka gane wani irin mu'amala ake da ɗan bidi'a, me bambancin ɗan bidi'a mai da'awa da wanda yake zaune. Sannan da ka fahimci irin sharrin ɗan bidi'a, sannan za ka fahimci yadda magabata suka tsani ɗan bidi'a. To duk yana cikin wannan littafi ɗin. Sannan abu na gaba da yake cikin wannan littafin shine, alhamdulillah, akwai wasu maganganu na dakta wanda suke da muhimmanci amma ba a rubuce suke ba, amma na saka su a cikin wannan littafi, irin su kashi ya fi maulidi. Duka insha Allah da a same shi a cikin wannan ɗan ƙararramin littafi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Amin, amin. To za mu fara da na farko, cewa 'yan bidi'an Najeriya ƙasƙanci ya tabbata a gare su. Abin da yake faruwa, 'yan uwa, a Sokoto, kowa ya san ƙarshen kunya da ƙasƙanci ya ƙare ma 'yan bidi'a. Malam Musa Lukuwa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya fito ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah da bakinsa ya faɗa. Wani sahabi ya zo ya same shi ya ce, "Aina abi?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Babanka yana wuta." Har ya juya, falamma qaffa, har ya juya ya fara tafiya, manzon Allah ya ga yanayinsa, ya ce, "Zo, ai ba iya babanka ba ne, har da mahaifina ni ma yana wuta." Mu kuma idan manzon Allah ya faɗa abu ba ma ja in ja da shi. Idan manzon Allah ya ce uwar, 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 idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uwar mai barewa tana wuta, wallahi da mu ce tana wuta. Idan manzon Allah ya ce uwar mai barewa tana wuta, za mu ce tana wuta. Don haka mu ba ma ja in ja da manzon Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Don haka duk abin da manzon Allah ya yanke, wala mu ba ma ja in ja. Kowaye manzon Allah ya ce yana wuta, mu dan wuta ne a wajen mu. Kuma ba mai barazanan da ya isa ya hana mu karanta wannan hadisin. Za mu ci gaba da faɗa cewa inna abi wa abaka finnari. ‘Yan bidi'a, mutu bi gaizikum, ku mutu saboda baƙin ciki da damuwa. Amma wannan hadisin yadda ba ku so a faɗa, wallahi sai mun faɗa. Abin da yasa nace abin kunya ya ƙare a gare su shine malamai sun gagara karewa. A ce duk faɗin jihar Sokoto an rasa malami guda da zai iya fitowa ya tunkari Malam Musa Lukuwa akan karanta wannan hadisi.
Wai sai aka ɗauko wani tsohon ɓarawo, wani tsohon ɗan fashi da makami, tsohon ɗan ta'adda mai kashe mutane, tsohon ɗan ƙwaya. Har yanzu idan dai zauna sai dai jingina da mashin, saboda shi da kansa da ka ga yana lawai-lawai kamar zai faɗi. Koyaushe a cikin ƙwaya yake. Wai shine yake ce zai kashe malamin addini. Kuma abun takaici, wai fa shi ma turo shi aka yi, wai meeting aka yi tsakanin fada da gidan gwamnati da wasu malaman bidi'a, aka turo shi. Sai ayan ta yi kama daidai da al'amarin, sai yi kama da ayan da ta zo a cikin Suratul Qasas. Allah madaukakin sarki ya ce, Suratul Qasas ne ko Namli? Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Wa makaru makaran wa makarna makara. Allah ya ce fahum la yashurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin. Allah ya ce a cikin wannan garin da Annabi Salihu yake, akwai wasu gungun jama'a guda tara. Su ne asalin munafukai na garin, su ne jagorori maɓarnata na garin. Allah ya ce yufsiduna fil ardi, suna barna a ban ƙasa, wala yuslihuna, Allah ya ce ba sa kawo gyara. Ɓangaren da suka shirya ma Annabi Salihu wancan al'amarin, gidan gwamnati ne da fadan sarki da malaman bid'a da malaman shirka, su ne suka haɗu suka yi meeting, suka turo ɗan iskan cikinsu, suka tura shi je soke raƙuma. Allah ya ce meeting suka yi, ƙalu suka ce taqasamu billahi, ku zo mu haɗu, kowa ya rantse da Allah, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, mu afka masa shi da iyalansa cikin dare. Wannan shine irin meeting ɗin da aka yi wa Annabi Salihu, irin meeting ɗin da aka yi wa Malam Musa Luko da Malam Murtala Asada kenan, cewa a zo a afka musu cikin dare, a tura 'yan iska su afka musu cikin dare. Ai shi ɗan iskan ya ce wallahi sun yi niyan zuwa, amma jami'an tsaro sun ce masa ya ɗan dakata, abun ya fashe. To an ba da kwangilan maɗan shaye-shaye, ɗan ƙwaya ya fito kuma midiya na ta bayani, ya ce gwamna ma ya san, Alu ma ya san da al'amarin, ya san da abin da yake tafiya, da shi ake shirya abin. Na ce ɗan ƙwaya baya da hankali, an yi secret da kai, an yi abu a sirrance a ɓoye, ka zo kana fasawa. Allah kenan. Wato abin da saƙon da ya kamata a gane a nan shine yadda ya saba kashe mutane fa ba haka jinin malami yake ba. Wallahi jinin malami bala'i ne. Tun fa bai isa wajen malamin ba Allah ya fasa al'amarin. Shi yasa Allah ya ce wa makaru makara, sun shirya makircinsu. Allah ya ce wa makarna makara, mu ma muka shirya musu irin tamu. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim, kalle yadda ƙarshen makircinsu ya kare. Yanzu a Sakkwato waye ya ji kunya da Allah? Da fadan da take goya ma wannan ɗan shaye-shayen gindi, da gidan sarki, da gidan gwamnati, da malaman bid'a, su waye suka ji kunya? Su waye suke da izza? Ahlus sunna. Malam Musa Luko da Malam Murtala Asada da sauran ahlus sunna su ne suke da izza. Don haka Allah ya kare su, kuma muna fatan Allah ya kare su. Kuma muna ci gaba da addu'a, muna jefa munanan addu'a. Duk wanda yake da hannu wajen shirya makirci wa Malam Musa Lukuwa, wanda yake da hannu wajen shirya makirci wa Malam Bello Asada, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su. Shi mai barewa, Allah ya sa ya mutuwa irin na kare a sarwa, ya yi mutuwa irin na kare akan bola. Yadda ya zama mushriki arne yake sa layu a jikinsa, yadda ya shirya makirci, yadda ya kullanci sai ya kashe malaman sunna, ya Allah ka kaskantar da shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka wargaza rayuwansa, Allah ka daidaita shi, ya Allah, da shi da masu goya mai baya, Allah ka yi maganin su, ya Allah. Don haka za mu ci gaba da jefa muna na addu'o'i. Sannan magana na biyu shine, duk wanda fa ya taɓa Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada, karfa ya tsammanin iya ahlus sunnan Sokoto ne da su ɗauki mataki. Wallahi tallahi da ahlus sunnan Najeriya ake yi, da ahlus sunnan Afirka ake yi, da ahlus sunnan duniya ake yi. Kuma wallahi duk wanda ya taɓa su, ai Malam Jafar da aka kashe shi, ba mu san wa ya kashe shi ba.
Malam Albani da aka kashe shi, ba mu san wa ya kashe shi ba. Malam Umar Dan Mai da aka kashe shi, ba mu san wa ya kashe shi ba. Amma wanda suka shirya kashe Malam Murtala Asada, mun san su waye ne. Wallahi idan kuka sake, wallahi ba mutuwa ba, in wani abu ya samu lafiyansa, wallahi da ku ga bala'in da ba ku taɓa gani ba a Najeriya. Wallahi ba mu yadda ba. Idan Ahlus Sunnan Najeriya za su kare kaf akan jinin malami ɗaya, wallahi za mu kare. Menene a cikin duniyar nan? Ina ce mu mutu mu tafi aljanna ne. To menene a cikinta? Don haka ƴan uwa, muna ƙara jan kunne ga waɗannan ƴan iskan Sakkwatan. Duk ɗan iskan da ya taɓa mana malami, wallahi sai mun yi maganinsa. Wallahi sai ya ga bala'in da ya fi bala'in bandit, sai ya ga bala'in da ya fi bala'in Boko Haram. Idan da a ƙarar da mu gaba ɗaya akan malamanmu, wallahi sai dai a ƙarar da mu. Wannan malamin, wallahi ban ƙara yadda da istikamansa da tsayuwansa ba, wallahi sai yadda nake jin karatuttukansa. Wannan malami salafi ne na gaske, malami ne na gaske, malami ne mai tsayuwa akan gaskiya. Amma an matsa mana a kauda Malam Jafar, a kauda Albani, a kauda wani, a kauda wani. Ana so sai an karar da malaman ƙasan. An bar malamai 'yan kwaram, 'yan raraka, waɗanda su ba sa iya ce komai, sai tarin manyan tumbuna da cin abinci da neman alfarma a wajen 'yan siyasa. Don haka wallahi duk wanda ya taɓa mana waɗannan malamai, wallahi ba za mu bari ba. Sannan bayan shi ɗan Mai Barewa ne ko Mai Barewa ne, bayan Mai Barewa, ƙasƙancaccen da aka sake turowa waye ba da kariya ma 'yan fim, ma 'yan bidi'a, shine Sadiq Sani Sadiq. Shi kuma da ya tashi kwabansa ma sai ya zagi manzon Allah, saboda jahilci da daƙiƙanci irin na Sadiq Sani Sadiq. Wai kun san me ya ce? Wai da wanda ya faɗi hadisin, wa ya faɗi hadisin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wanda ya ƙirƙiro hadisin, da wanda ya rubuta hadisin, da wanda ya yarda da hadisin, da wanda ya ji daɗi an karanta hadisin, duk sai ya tsine musu. Da wanda ma ya ga bai kyauta ba, shi ma Allah gaba ɗaya sai musu gongoro. Amin, amin. To wannan la'anan nan shi ma ya zagi manzon Allah. Sadiq Sani Sadiq ya tsine wa manzon Allah, ya la'anci manzon Allah. Allah ya tsine masa. Allah ya tsine masa. Allah ya sauwaka. Wallahi 'yan bidiya kun ji kunya. In dai ba za ku iya magana ta ilimi ba, kun san Allah, idan da a tara malaman Najeriya, ba malaman Sokoto ba, a sa Malam Musa Luko a nan a ce su kare wannan maganan da ilimi, wallahi ba za su iya karewa ba. Kun ga wannan hadisin da wannan matsala din, wallahi aqida ce ta Ahlus Sunna. Duk Ahlus Sunnan da kaga ya fito na rawan kafa akan ta, ɗayan biyu ne: ko dai ɗan siyasa ne. Kun sa a Sokoto na ga wani ɗan takarar gwamna ya fito ya ce a'a, hadisin ba a fahimce ta bane. Malam, kai kana takarar gwamnan ka ne, ka je kai ta takarar gwamnan ka, siyasan ka kake. To haka da ka ga wasu malamai da suke mu'amala da yan bid'a, sai ka ji ya fara ce a hadisin a'a, ai akwai maganan ahlul fatara, akwai kaza. A'a, ƙarya ne. Wannan hadisin ka ji mutum na kwana, ko dai ɗan siyasa ko munafikin malami. Amma in dai Ahlus Sunna ne, bai ɗaya aqidan mu ne, kowa ya yarda da wannan hadisin. Ba kuma iya hadisin bane fa, hadisin fa ba guda ɗaya bane. Manzo Allah ya ce na nemi izini a bar ni na roƙa mu mahaifiyata gafara, yace an hana ni. Yace na nemi izini in je in ziyarce ta, Allah ya bani dama. Manzo Allah aka ganshi cikin tashin hankali. Wasu malamai sun kawo wannan hadisin ne a ƙarƙashin babin bai halatta yi addu'a wa mushrika ba. Waɗannan maganganun suna nan a cikin littattafan hadisi, suna nan a cikin littattafan tafsiri. Ba wani wanda ya isa ya zo ya kare ta da ilimi, wallahi ba wanda ya isa yi magana akai. Don haka wannan magana haka take, inna abi wa abaka finnari. Za mu ci gaba da karantawa, mutu bi gaizikum, wanda ya so ya zo ya kashe mu gaba ɗaya. Idan da a fara daga Sokoto sai a iso har Bauchi, duka aqidan mu ne, mun yadda inna abi wa abaka finnari. Wallahi manzo Allah tunda ya faɗa mun yadda, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa, wannan ƙarshen abin kunya ne kuma ƙasƙanci ne ga 'yan bid'an Najeriya. Ba sa iya kare addini da kansu, sai dai ko su haɗa baki da gwamnati kamar yadda aka yi ma dakta, Allah ya ji kansa, ko kuma a haɗa baki da 'yan daba da 'yan iska su je su shirya makirci a ce da a farmake shi. To amma alhamdulillahi, Malam Murtala Asada, Allah ya ƙara ma lafiya, da ya atisaye gaba ɗaya sai na ga Mai Barewa ya tsure, sai ya fara bare-bare. Don haka Malam Murtala Asada, duk wanda ya zo gidanka ka buɗe mai wuta. Wallahi duk wanda ya zo gidanka zai kawo mahari, ka buɗe mai wuta. Famani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atadu.
Duk wanda ya muku ta'addanci kuma ya ta'addanci. Duk wanda ya kawo ma hari gidanka ya ce zai kashe ka saboda bai yadda da abin da kake kai na aƙida ba. Waye kai yan Tijaniya barna? Su ce Inyasi Allah ne, kullum ana gani a media. Su ce Inyasi kaza ne, ga sunan su Anisi duk ana jin su. Ga su Baban Salma da ya mutu, ga su dan anti, kullum ana jin su suna cewa na Allah ne. Amma wa ya taba su? Ina ruwan wani da su? Mu da ilimi muke zuwa mu kare, amma su saboda ba su da abin da za su kare da shi, sai suka koma a turo 'yan iska, saboda Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada ba za su taɓu ba, sai dai ƙarshe a yi amfani da 'yan iska, 'yan daba. Allah ya kare mu. To yadda fa kake jin kai ma ɗan daba ne, ɗan iska ne, a cikin Ahlus Sunna ko wasu tsofaffin 'yan daba ne, 'yan iska ne. Wallahi su ma sun ajiye addunan su ne, idan abin ya matsa su ma za su dawo. Wallahi duk yanda kake jin kana da taurin kai, wani wallahi yayi taurin kan da ya taka naka wallahi. Don haka idan kana, Allah ya kare, ba aboci yayi ba, wallahi da abauci ne yayi ma wani malamin sunna wannan rashin kunya, na rantse ma da Allah da yanzu he dai ya bar Bauchi wallahi. Dan daba, dan iska, dan ƙwaya, dan ƙwaya, har a ce wai yana da zarran da zai zo fito zai kashe, ya ce dai kashe malamin. Kai, a garin nan fa dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana wallahi wani dan daba. Dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana dan daba. Don haka Allah madaukakin sarki ya kare mana mutuncin malamanmu. Allah kuma ya ba su kariya, Allah ya tsare su daga dukkan wani makirci. Don haka wannan littafin insha Allah kai tsaye da mu fara karanta shi duk lokacin da muka samu dama. Littafin muka yi shi ɗan ƙarami, ɗan daidai saboda daɗin hadda. Kuɗin sa ma kuma ya zamo ɗan kaɗan, ₦500 ne. Duk wanda yake buƙata zai karɓa wajen Malam Suleiman mai shago insha Allah, mai kaset. Don haka kai tsaye da mu shiga cikin karatu a wannan littafi. Sai dai gabanin mu fara karanta wannan littafi, kun ga sunansa Nasa'ihu Salafi fi Ta'dhiri min al-Bid'i, nasihohi da jan kunne da gargaɗi wanda magabatanmu suke yi game da wajen jan kunne game da bid'a. Don haka wannan shine wannan littafi. Akwai wasu malamai a ƙasan nan da na ba su kyautan waɗannan littattafai. Akwai Malam Usman Mai Dubun Isa, na masa tukuici da wannan littafi na musamman guda 10. Zan nemi ɗan saƙo insha Allah wanda yake da alaƙa da shi a Kano a bayar a kai masa har gida insha Allah. Sannan akwai Malam Usman Mai Dubu Isa, don masa wannan kyauta ne a matsayin tukuici ko kuma in nuna masa farin ciki na saboda yadda yake karya Tijjaniya a jihar Kano, yadda yake faɗa da Ƙadiriya a jihar Kano, yadda yake faɗa da shirka a jihar Kano. Don haka wannan bawan Allah akwai buƙata a ƙarfafe shi akan aiki da yake yi. Don haka zan tura masa wannan littafi guda 10. Ina fatan malam zai karanta wa ɗalibansa, kuma shi ma zai ci gaba da karantarwa akan irin wannan tsari da muke ta manhaji ta Ahlus Sunnah wal Jama'a. Malami na biyu da nake so na tura mai wannan littafi shine Malam Alƙali Zaria ko Dr. Alƙali Zaria. Shi zan tura masa ne a matsayin tunasarwa da nasiha. Na san malam ya karanta, amma ina so ta zama masa tunasarwa da nasiha. Shi ma insha Allah zan tura masa kofi in Allah da za a kai masa har Zaria. Sai dai shi gaskiya bani da contact ɗinsa, inda wani wanda yake da hanya sai ya dan same ni bayan an gama karatu. Ina so a kai masa har gida, kuma ina fatan malam shi ma zai karantar da almajiransa. To wannan kenan. Wannan littafi pages ɗin ba sa da yawa, insha Allah za mu fara karatu. Ina fatan ƴan uwa suna da shi a hannunsu. Za mu fara karatu kai tsaye cikin wannan littafi. Da mu fara peji na farko. Ga sunan littafin Nasaihu Salafi fi Tahdhiri min al-Bid'i, talifu al-Ustaz Muhammad Kabir Umar Jahu. Akwai malamin da na bashi taqdim na littafin, yayi muraja'ar sa, shine Dr. Nuruddin Muhammad Fatih. Shi ma dakta ne a BUK, wanda ya duba wannan littafi sosai, kuma alhamdulillah ya mun wasu 'yan tunasarwa da gyararraki. Alhamdulillahi rabbil alamin, ko alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi rahmatihi tanzilul khairat wa ta'ummul barakat wa bi atfihi tashulu su'ubat, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعباد وعلى آله وصحبه ذوي المأثر والأمجاد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد، وبعد. Wannan shine muqaddima da Malam Nuruddin ya rubuta. Malam Nuruddin yayi godiya wa Allah madaukakin sarki, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda duk wani abu na ni'ima, duk wani abu mai kyau tana cika ne, duk wani aiki mai kyau tana cika ne da izinin Allah.
Allah madaukakin sarki shi yake yassare wa mutum ya samu ya cika duk wani aiki na ƙwarai. Wa bi rahmatihi tanzilul khairat, duk wani rahama da kaga ya sauka, ta sauka ne daga rahaman Allah. Wa ta'ummul barakat, duk wani albarka da kaga ka samu a duniya, to ana samu ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa bi atfihi tashulul usubat, da kuma tausayawa da irin afuwa ta Allah da yafiyar Allah, nan ne duk wani abu mai wahala sai kaga Allah ya sauwaƙe maka. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil ibad, tsira da aminci su tabbata ga wanda aka aiko shi ya zama rahama ga bayi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi, da iyalan gidansa da sahabbansa. Kun san mu Ahlus sunna mun yarda da iyalan gidan manzon Allah, mun yarda da sahabbansa. Shi yasa duk lokacin da mu yi sallati wa manzon Allah sai mun hada da abokansa. Su ƴan Shi'a suka ce iya iyalansa ne banda abokansa. Wa ala alihi wa sahbihi dhawil ma'thiri wal amjad, da iyalan gidansa da abokansa ma'abota ayyuka maɗaukaka, ma'abota daraja, sannan kuma ma'abota wal amjad, kuma ma'abota asharaf, daraja da ɗaukaka. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmil ma'ad. Idan kana maganan daraja da ɗaukaka, ba wanda ya kai sahabban manzon Allah. Shi yasa mu ba ma ganin Inyasi a gaban mu, ba ma ganin Tijjani a gaban mu, ba ma ganin duk wani malami da ya zo a baya. Malamin da muke ganin su na farko su ne sahabban manzon Allah. Daga manzon Allah ba wani mai daraja bayan sahabbansa. Wa ba'du, malam ya ce waqaftu ala hadhihi risalati al-ilmiyya, ya ce waqaftu ala hadhihi risalati al-ilmiyya. Malam ya ce lalle na tsaya na yi dubi sosai a cikin wannan risala ta ilimi allati katabaha al-ustaz Muhammad Kabir Umar, wanda Muhammad Kabir Umar ya rubuta, wa samaha, kuma ya sanya mata suna Nasaihu Salafi fi tahdhiri min al-bid'i, gargaɗi da nasihohi daga magabata game da jan kunne da suke akan bid'a. Yace wa tabayyanat li qimatuha, lallai darajan wannan littafi ya bayyana a gare ni, inji malam. Wa ahamiyatuha, sannan kuma mahimmancin littafin ya bayyana a gare ni lokacin da na karanta shi. Fi tahdhiri anil bid'i, game da yadda littafin yake jan kunne game da bid'a. Wal hathi ala tamassuki bi sunnati sabita, da kuma kwadaitarwa game da sunna wacce take tabbatacciya ta manzon Allah. Yace wa qad bana risalatahu, hakika ya gina wannan littafi ne alal adillatil qawiyya, game da dalilai masu ƙarfi, min alqur'anil karim, na alqur'ani mai girma, wa sunnatin nabawiyya ash-sharifa, da sunnan annabi wanda yake madaukakiya, wal asar as-sahiha, da kuma asar, maganganun magabata waɗanda suke ingantattu, wa min aqwali sahabati wat tabi'in, cikin maganganun sahabban manzon Allah da tabi'ai, wa salafu salih, da magabata na ƙwarai. Yace wa hiya ma'a wajazatiha, duk da littafin yar kararrama ce, inji malam. Yace kutibat bilugatin basita, amma an rubuta ta da yare wacce take mai sauƙi kuma mai yalwa, mai saukin fahimta. Littafin ƙarami ne, ya kamata idan littafi yayi ƙarami to yayi kunci wajen fahimta. To amma littafin ƙarami ne, amma alhamdulillah yayi saukin fahimta. Yace sahala, kuma tana da saukin karantawa. Yace tunasibu tullabil ilmi, ya ce wannan littafi lallai ya dace da ɗaliban ilimi. Wa yashulu alaihim fahamuha, kuma lallai dai musu saukin fahimta, wa hifzuha, wajen da kuma haddace shi. Wannan shawari ne da Malam Nuruddin yake bayarwa wa ɗaliban ilimi game da wannan littafi. Yace wa bina'an ala dhalik, ya ce bugu da ƙari akan haka, ya ce an sahu tullabil ilmi, ina nasiha wa ɗaliban ilimi, bi qira'atiha, lalle su karanta wannan littafi, wa fahmiha, kuma su fahimce ta, wa hifziha, su haddace ta. Fasatakunu lahum dir'an, da ta zamo musu garkuwa, silke, kariya, yamna'ul bid'ata min dukuli fihim, da ta hana bid'a shiga wajen su. Idan ka san hatsarin bid'a, ba za ka fada cikin ta ba. Me yasa yawanci matasa aboci, ko da mutum gaye ne, amma sai kaga ya san bid'a, saboda yawan fahimtanta da karantarwa da ake, an fahimce ta. Amma sai kaga wani malami lokacin fa da dakta, Allah ji kansa, ya ce kashi ya fi maulidi, wala wasu malamai ma sai da hankalinsu ya tashi, wai malaman sunna ne. Ya da iya faɗa wannan magana? Ya da kai ka haɗa kashi da maulidin annabi? Malamin sunna ne fa, ya rikice. Ina fata ana fahimta.
To ita sunna fahimtanta ake yi, ba wai tsaban tara karatu bane, ka gane? Shi yasa duk wanda yake zuwa majalisin nan da aka samu ko baya da tarin karatu, amma a waye yake game da sunna. Allah ka ƙara wayar mana da kai akan sunna. Yace fasatakunu lahum dir'an, da ta zama musu sulke, garkuwa, bullet proof, yamna'ul bid'ata min ad-dukhul fihim, da ta hana bid'a shiga cikin su. Wasilahan, kuma wani irin makami ne, yusa'iduhum ala hifzi dini, wanda zai taimaka musu wajen kare addini, min al-bid'ati, daga bid'a, al-mufsidati lil aqida, wacce take bata aqida. Yace wa ad'u Allah ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki, an yajziyahu. Wannan muna sauri ne saboda muqaddima ne. Wa ad'u Allah ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, ko ina roƙon Allah madaukakin sarki, an yajziyahu bi khairai dunya wal akhirah, ya mai sakanya da alherin duniya da lahira. Malam, kai ma Allah ya saka maka, Allah ya saka mana gaba ɗaya. Wa yaj'ala amalahu hadha, kuma ina roƙon Allah ya sanya wannan aiki da yayi khalisan liwajhihi alkarim, yayi ne don Allah. Allah ka samu yi don Allah ne. Wa yataqabbala minhu, kuma Allah ya karɓa wannan aiki, minhu jami'a hasanatihi, wa yataqabbala minhu jami'a hasanatihi, kuma Allah ya karɓa dukkan kyawawan ayyuka na kenan yake nufi. Wa yaghfira lahu kulla ladzatihi ko zallatihi, kuma ya gafarta masa dukkan zamiyansa da kurakuransa. Wanda ya rubuta wannan shine Dr. Nuruddin Muhammad Fate, shine wannan takadim din, Ra'isu Majlisul Khalilul Farahidi, Wilayati Bauchi, Daulatu Najeriya. So wannan shine farkon littafin muqaddima da na rubuta kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan nayi shi da sauri ne saboda muqaddima ne, yan uwa. Ina ganin bara mu bata lokaci akai ba, shi yasa muka yi shi da wuri muka wuce. Na biyu, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tsira da aminci su tabbata ga, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala nabiyyina, tsira da aminci su tabbata ga annabi mu Muhammad, wa ala alihi. Kullum fa salati muke wa manzon Allah, kullum cewa muke abi manzon Allah, amma wani sai ya ce mana makiya manzon Allah. Mushriki mai layu a jikinsa, dan iska, waye kalli malamin sunna waye ce masa waya zagi annabi, wanda shi fa bai ma san annabin ba. Idan da misali zaka zo ka kawo annabi Najeriya, a ce manzon Allah yana raye, ka kawo manzon Allah a gaban mai barewa ka ce wannan waye ne, wallahi bare san shi ba. Amma Malam Musa Lukuwa, yadda ya karanta tarihin manzon Allah da yadda siffan manzon Allah yake, idan da ka kawo manzon Allah a ce na raye, ce masa a kawo mutane 10 Larabawa, a ce waye manzon Allah a ciki, dai ce ga manzon Allah, saboda ya san waye manzon Allah. Amma jahili mushriki bai san manzon Allah ba, baya bin hanyar manzon Allah, dan shaye shaye ne, mahaukaci, dan bola, dan sholishan, tsinanne, la'ananne, astaghfirullah. Ta ba a son tsine mutane haka ko? Allah ya kare mu. Abun da bacin rai ne, abun da zafi. Amma badu, bayan haka, fa inna Allah ta'ala akmala li hadha ad-din shara'i'ahu. Lalle Allah madaukakin sarki ya cika ma wannan addinin shari'ansa. Wa atamma ni'amatahu, Allah ya cika ni'imominsa akan mu, ala ibadihi, ga bayinsa. Fala yaqbalu minhum, Allah baya karɓan wani aiki, illa ma wafaqa kitabahu, sai abin da ya dace da littafin Allah, wa sunnata nabihi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salafil umma, bisa gwargwadon doron fahimtar magabata. Wannan ita ce aqidar mu, shi yasa ba ma rawan kafa. Abin da yasa Ahlus sunna baya rawan kafa, addinin an riga da an tsara mashi. Ana bin addini ne ta hanyoyi guda guda biyu: Alqur'ani da sunna, ala fahmi salafil umma, gwargwadon fahimtar yaya magabata suka fahimce shi. Idan ka ce za ka bi ƙur'ani da sunna da fahimtanka, da ka ruɗe, da ka zama ɗan bidi'a. Amma an riga da an tsara ma, waɗanda suka fi ka son sunnan sun riga da sun yi rubutu a kai, waɗanda suka fi ka fahimtar sunnan su suka rubuta. Duk yadda ka fahimci sunna, wallahi baka kai sahabban manzon Allah ba. Duk yadda ka fahimci sunna, baka kai su Imamu Maliku ba. Duk yadda ka fahimci sunna, baka kai su Imamu Bukhari ba. Duk yadda ka fahimci sunna, baka kai su Imamu Muslim ba. Duk yadda kake son sunna, baka kai su son sunna ba. Don haka da ka bi Alƙur'ani da sunna, amma ala fahami salafil umma, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ina fata ana fahimta, tunda magabata na ƙwarai sun ce mana: "Inna abi wa abaka finnari", babanka da babana dan ɗan wuta ne.
Wallahi magana ya ƙare. Haka suka fahimci Alƙur'ani da Sunna. Wanda aka fara samun ya fara kawo wannan zamiyan shine Imamu Suyuti, Allah ya ji kansa. Shine ya fara ce a suna cikin ahlul fatara, a suna kaza, a suna kaza. Wai ya da ai sai an wanke iyayen manzon Allah. Shi kuma Allah ba ruwansa, yaf'alu ma yasha wa yaf'alu ma yurid. Idan ya so abu ba mai hana shi. Ai manzon Allah ba shi kadai ba ne, ai akwai baffaninsa masu sun gama manzon Allah. Akwai Abu Dalibi. Abu Dalibi akwai wanda ya bauta wa manzon Allah irinsa? Hidiman da Abu Dalibi ya yi wa manzon Allah, ko mahaifinsa da ya haife shi wallahi bai masa ba. Shi ya ba shi kariya, ya ce fa wallahi ma wasalu ilaika bi jam'ihim hatta uwassilu biturabi dafina. Wallahi ba wanda ya sai taba ka Muhammadu har sai ran da aka binne na cikin ƙasa. Kuma haka ya ba da kariya, aka sa mai takunkumi a garin Makka na wasu shekaru, amma haka ya jure sai ya ba manzon Allah kariya. Ya ce je ka yaɗa addinin ka in gawa zai taɓa ka. Amma da ya zo mutuwa, manzon Allah ya zo a gabansa ya ce ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Babba ka ce la ilaha illallah, kalma ɗaya ce tak dan tsaya ma ranar lahira akai ka aljanna. Akwai kafirai a gabansa suka ce a targabu an millata Abdul Muttalib, yanzu kana kyama ka mutu akan addinin Abdul Muttalib? Manzo Allah ya sake maimaitawa, ya baffa ka ce la ilaha illallah dan tsaya ma ka shiga aljanna ranar kiyama. Saboda ba a shiga da aljanna sai an je da la ilaha illallah. Ko musulmi ne idan ya bata la ilaha illallah sa wuta zai tafi. Don haka ƙarshe Abu Talib ya ce zai mutu akan addinin iyaye da kakanni. Manzo Allah ya fita yana kuka ya sa hannunsa a kai. Manzo Allah ya ce an nuna masa baffansa a jahannama. Iya wutan da ta taɓa shi iya idon sawunsa ne, amma har kwakwalwansa yana tafasa yana zuba. Wai fa an sassauta masa ne. To ga wanda ya kara manzon Allah, inda wanda ake masa kara, wanda ya kamata a mai kara wallahi Abu Dalibi ne. Amma Allah baya kara wa mushriki. Amma kun dage wai sai kun kare. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan soyayya ne, soyayyan da yake wa iyayensa kai baka musu, kai baka yi wa iyayenka ma wallahi. Manzo Allah yana son iyayensa sama da yadda kowa yake son iyayensa. Amma manzon Allah ya ce inna abi wa abaka finnari. Don haka haka za mu faɗa, inna abi wa abaka finnari. Idan za a ɗaure ahlus sunnan Najeriya duka za a ɗaure, sai mu ga kurkukun da za a je a samu. Allah ya datar da mu. Don haka ya ce fala yaqbalu minhum illa ma wafaqa kitabahu wa sunnata nabiyhi sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafil umma. Allah baya karɓan wani aiki sai aikin da aka yi da Qur'ani da sunna bisa gwargwado doron fahimtar magabata. Yace wa qad zaharat fin nasi bid'un, ya ce wasu bid'o'i sun bayyana a cikin mutane, wa muhdathatun, da fararrun abubuwa, khalafat hudan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace waɗannan bid'o'i sun saba wa shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, sun saba wa sunnan sahabban manzon Allah. Yace fa kana min alwajibi bayanu wa izharul haqqi. Yace ya zama wajibi matasa ku tashi, matasa dole a bar bacci, dole a tashi ayi bayani wa mutane, bayani na gaskiya akan illan bid'a. Ya kamata kowa ya zama mai da'awa ne. Duk yanda ka samu kanka, kai ma'aikaci ne kana zuwa gari gari, to duk yanda ka je kai da'awa a bi sunna. Wallahi bid'a bala'i ce. In ba sharrin bid'a ba, ina dan mai bare wannan yake wa har dai ce dai kashe malamin sunna, malami dattijo irin wannan, in ba bala'in bid'a ba. Kuma malaman bid'a sun ja baki sun shiru. Babban matsalar malaman ƙasar nan kuma shine wai idan aka taba dan uwansu malami sai su fara ce wai ai muna da saɓani da shi. Yanzu ka duba malaman nan, a malaman garin nan kun ji wani yayi magana? A malaman Sakkwatan kun ji wani malami ya fito ya ba da kariya? Ni dai ban ji ba. Ma'azallah, subhanallah, ya lal ajab. To amma wai abun baya zama musu izina ne? Ba su san ɗauki ɗaɗɗaya ake musu ba ne? Idan an gama da malam bara a je kan wani ba ne? Yanzu da ba Dr. Idris ba ne ake fama da shi? Yanzu da ya tafi an bari ne? Ba an koma Malam Musa Luko ba? To idan Malam Musa ya tafi za a bari ne? Za a koma kan wani ne? Ana ta musu ɗauki ɗaɗɗaya amma sun ja baki sun yi shiru. Saboda suna haɗaka da 'yan bidi'a, suna zuwa gidajen 'yan siyasa, don haka ba sa so su ɓata musu rai.
Mu kan sai dai ɗan biɗa ya kumbura ya fashe, sai mun ce inna abi wa abaka finnari. Wallahi sai mun karanta. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Duk ɗan iskan da ya zo ya ce zai ma hauka, ka buɗe mai wuta wallahi. Duk wanda ya zo gidanka, kar ka ɗaga mai kafa. Wallahi tallahi, in dai akan addini ne fa, wallahi roƙon Allah muke ya sa mu mutu akan addinin. Kai ka mutu fa akan addinin fa rahama ne. Wallahi ka mutu akan addinin, wallahi Allah ya ji kanka ne, ya ji tausayinka ne. Wasu fa mutuwa suke yi akan siyasa, wasu mutuwa suke wajen fashi da makami, wasu barayi ne ana ake kashe su, wani rashin lafiya ne a gidansa ya faɗi ya mutu. To kai a kashe ka akan addini ba ɗaukaka ba ne? Shi yasa ku lura, wallahi malaman mun nan soyayya ne Allah ya sa suke shahada. Muna musu, ba mu ce sun yi shahada ba, amma muna kyautata musu zato sun yi shahada. Wallahi Malam Jafar da yi gwagwarmaya, ka duba yadda rayuwarsa ta ƙare, ka duba yadda ƙarshe muna kyautata zato wallahi shahada yi. Kana ganin Allah baya son shi ne? A'a, tukuici ake masa. Ka duba Malam Albani da yayi gwagwarmaya, me aka masa? Sai Allah ya turo sai 'yan iska sai suka kashe shi. To haka magabata, ka duba Sayyidina Umar yayi gwagwarmaya wa musulunci, sai aka kawo wani ɗan iska arne sai ya caccaka masa wuka, shikenan sai ya wuce abunsa. Dama manzo Allah ya ce Umar fil janna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Abu Ubaida fil janna. Haka manzo Allah ya lissafo su. Don haka amma saboda a ƙara mai ya zamo shahidi, dan aljanna ne kuma shahidi. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un. Don haka wallahi a kashe ka akan addini, ƴan uwa, rahama ne. In dai akan addini ne, kar ka yi tsoron mutuwa. Ka ji tsoron mutuwa a wajen da kake sabon Allah, ka ji tsoron mutuwa akan harka ta damuwa ta duniya, amma in dai akan addini ne, ka yi fatan ka mutu a wajen. Ya Allah, ka sa ƙarshen rayuwarmu ya zamo akan addini ne. Allah, ka kashe mu akan addini. Malam ya ce dole matasa su tashi fa, dole mu zama 'yan gwagwarmaya, mu yaɗa sunna a duk yadda muka samu kanmu. Iya ƙarfinka, kai ɗan midiya ne, to tashi ka yi aiki, tashi ka yi aiki ɗan midiya, ka yaɗa sunna. Kai ma da awon kake yi, kai mai sana'a ne, gari gari, duk yadda ka je ka isar da sunna. Kaga an yi abu na bidi'a, tashi ka faɗa. Idan an ga dama a kama ka, amma tilis ka dawo garin ku jikinka yana tsami, wallahi ka isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai matasa, wallahi ba mu ci ta bacci ba. Sahabban manzon Allah nan gaba ɗayan su lokacin da suke da'awa, wallahi dukansu matasa ne, dattawan yan kaɗan ne a cikin su. Haka suke ta bala'i, su je nan, su je nan, su je nan, su je nan, suna yaɗa addinin Allah. Don haka kar mu zauna, ƴan uwa, mu ci gaba da yaɗa sunna. Bid'a bala'i ce, wallahi bid'a bala'i ce. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, ya ce al bid'atu sharrun min al ma'siya. Yace bid'a tafi saban Allah girma. Da mazinaci da ɗan bid'a, gara mazinaci. Da mazinaci da ɗan luwaɗi, ko kuma da ɗan bid'a da ɗan luwaɗi, gara ɗan luwaɗi. Abinda kawai yafi bid'a ita ce shirka. Saboda shi ɗan bid'a fa baya zamani zai tuba, yana kusa ta Allah ne, amma yana jin daɗi, wai yana sa da a bashi lada. Kaga shirmen ɗan bid'a. Don haka albid'atu sharrun min al-ma'siya, bid'a bala'i ce, Allah ya kare mu. Shi yasa magabata da kaga suna kyaman bid'a wallahi, saboda sun san sharrinta. Don haka malam ya ce wa tahziri min al-bid'i, kuma dole mu ci gaba da jan kunnen mutane akan bid'a, wa ahli hadi an bid'a, bil hikmati, ta hanya mai kyau. Ya aka ce hikima shine aiki da ilimi, ba hikima kawai shine ka zama dan usulubi ba. Yanzu ina ƴan usulubin nan da Allah suke? Ina ƴan usulubin jihar Kano suke? Daga Ahlus sunna yayi abu da aka ga sun kafa kyamara, ai yayi kuskure, ai nan ya murde ta, ai nan ka fataha ne, ai nan domma ne. Amma ga bala'in da Malam Musa Luko yake kai, ban ji kowa ya tashi yayi magana akai ba. Wannan wani irin usulubi ne haka? Bi isa hadhihi usulub, wannan usulubin tayi muni wallahi. Don haka idan sunnan muke karewa, dole idan aka taba Ahlus sunna a ko ina dole mu ji zafi, kuma dole mu tashi mu bashi kariya. Don haka bil hikmati wal ilmi, da kuma aiki da ilimi, hikima da ilimi, da kuma adalci, wal adl, da adalci. Da mu yi wannan aiki ne rahmatan bil muslimina, saboda tausayin sauran ƴan uwanmu musulmai. Idan ka gane sunna, ƴan uwanka da yawa ba su gane ba. Ƴan uwanka da yawa fada ake yi ma, fada ma suke da sunnan, ba su ma san sunnan ba.
Idan kana da 'yan uwa a karkara, wallahi faɗa ma suke da sunna. Don haka dole mu watsu duk wuraren da muka samu dama. A ma'aikatunmu ne, ka tashi kana aikin gwamnati, an yi sallah kaga an saba wa sunnan manzo Allah, tashi kai nasiha. Amma wani sai ka ji wai yana jin kunya, wai yana jin kunya yayi nasiha. Don haka ita sunna isar da ita ake. Kar mu ɗauki irin shawarin masu suka ya ce masu Malam Adam Ashaka wai su zauna a studio mana, wai suna yaɗa musuluncinsu. Shi da yaɗa musulunci da a studio aka zauna, da sahabban manzo Allah da manzo Allah a studio suka zauna, kuna ganin da musulunci ya zo Najeriya? Sahabban manzon Allah fa sai suka tafi Asia, suka tafi Europe, suka tafi Africa, ba inda ba su shiga ba suna yada musulunci. Amma wai ka zauna a studio ka wai ka yada, wai wannan tare fitina ne. Ka ji arne dan iska. Allah ya kare. Don haka da mu yi ne saboda tausiyawa ga musulmai wa hibzan lidinihim, da kuma kare addinin su. Yace walizalika jama'atu hadhihi kalimat, don haka na tattara waɗannan kalmomi al-muktasara, waɗanda suke takaitattu ne, ba sa da yawa, mubayyinan fiha khatar al-bid'i. Nayi bayani filla filla saboda hatsarin biɗa, na yi bayanin bala'i ta biɗa da hatsarinta saboda kowa ya gane, wa wujubat tamassuki bis sunna, da kuma wajibcin riko da sunnan manzon Allah, ma al-istidlal bima tayassara min al-Qur'anil Karim, ta hanyar kafa hujja da Alqur'ani mai girma, wa hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma hadisan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa aqwali ahli ilmi, da maganganun malamai magabata. Yace as'alullaha ta'ala, Allah madaukakin sarki nake roƙo, an yaj'ala hadha al'amal, ya sanya wannan aiki, khalisan liwajhihi alkarim, na yi ne don neman yardan Allah, nafi'an likatibihi, littafin Allah sai ya amfani wanda ya rubuta shi. Shine ta hanyar idan wani ya karanta ko ya aiki da shi ka samu lada. To Allah ya sa duk wanda ya karanta na samu ladan wannan aiki da na yi. Wa qari'ihi, kuma zai amfani mai karanta shi ma, saboda idan ka karanta zaka karu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad, tsira da aminci su tabbata ga annabi mu annabi Muhammad, wa ala alihi, da iyalan gidansa, wa sahbihi ajma'in, da sauran danginsa gabaki ɗaya. Mu je sai dai ana dan sauri ko ana ganewa na a gama. Gaskiya ne. A bayan mun karanta nan, insha Allah da mu karanta Majalisul Tauhidi wal Aqida ma, insha Allah a can ma za mu ci gaba da karantawa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, buɗe littafin da wannan ayan ne, saboda wannan ayan Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce bai san wata ayan da take takawa biɗa burki ba irin wannan aya. Ce ba wata aya da ya sani wacce take ta tare ta yi banga banga wa biɗa kamar wannan aya. Ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku masu imani, kada ku sake ku shiga gaban Allah da manzon Allah, kada ku sake ku rigaye Allah da manzon Allah wani aiki. Kar Allah bai ce kai ba kai, kar manzon Allah bai ce kai ba kai. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Allah fa bayan ya ja kunne ya ce wattaqullaha, ku faji tsoron Allah, kar fa ku riga Allah da manzon Allah wajen wani aiki. Ce inna Allaha sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Don haka wannan aya aya ce da take jan kunne akan biɗa. Za mu kawo maganganun malamai da yawa akan wannan aya ɗin insha Allah, akwai a cikin littafin. Na'am, malam ya ce al bid'atu lughatan. Na farko akwai, yana da kyau a littafi ka fara definition na ma abin da kake tattaunawa akai. Menene definition na biɗa? Menene tarifi na biɗa? Al bid'atu lughatan, biɗa a yaren Larabci shine al ikhtira'u, shine kago wani abu ala gairi misalin sabiq, ba tare da ka kwaikwayo a wajen wani ba, wani ya riga ka, ka riga kowa kawo abu. Shine a Larabci dan aka ce wanda ya fara kirkiro mota, za a ce wane shine ya fara yin bid'an mota, saboda shine ya fara kagowa a Larabci fa kenan, ba addini ba. Malam ya kawo aya, ya ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, badi'us samawati wal ardi. Allah shine wanda ya fara kago sammai da kasai, shi ya fara halittar su, bai ga wani ya aikata ba, shine na farko da ya fara yin su, kuma har yau ba wanda ya saki ya kwatanta ma, ko akwai wanda ya kwatanta? Allah shine badi'us samawati wal ardi. Shi yasa duk wanda zai ce ma shi Allah ne, Wallahi hanyoyi mai sauƙi da ka kure shi. Waye ƙirƙire sama? Bai sai ya ce ma shi ba ne. Idan kai ka ƙirƙire ta, to rusa ta yau mu gani. Waye ƙirƙire ƙasa? Bai sai ya ce shi ba ne. In kai ne nan naɗo ta mu gani. Amma Allah fa, wa ma qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yamini. Allah ya ce gaba ɗaya saman nan fa damƙa ɗaya ne ranar kiyama, haka Allah zai riƙe ta. Was samawati matwiyatun bi yamini, ƙasa dai nan naɗe ta, sama haka zai riƙe ta da hannunsa. Don haka ba wanda ya sai ya ce ma shi yayi. Don haka badi'us samawati wal ardi, Allah shine makagin sammai da ƙasai, ai muktara'ahuma, shine wanda ya fara kirkiran su, min gairi misalin sabiqin mutaqaddimin, babu wani misali, babu wani wanda ya gabace shi wajen yin su. Sai aya ta biyu, qul ma kuntu bid'an minar rusuli, kace ba ni ba ne fa farau a cikin manzanni, ba ni ba ne na farko a cikin manzanni. Kace wa mutane ba fa ni ba ne na farko, ni ne nace ni annabi, ballantana ku ce na kago wani abu gabani na an yi annabawa da yawa. Shine qul ma kuntu bid'an minar rusuli. Kaga albidu, kalman bid'a kenan ta fito. Ai ma kuntu awwala man jaa bir risalati min Allah ila al ibadi, ba ni ba ne wanda ya fara kago wani ibada, na fara ce na zo da sako daga Allah zuwa ga bayinsa. Bal taqaddamani kathirun minar rusuli, da yawa cikin manzanni sun rigaye ni. Wa yuqalu, ana iya cewa a larabci, iftada fulanun fulanun bid'a, ai wani ya kago bid'a, yani ibtada tariqatan lam yasbiqhu ilaiha sabiqu, yayi wani abu ko ya bi wata hanya da wani bai taba bi ba, ya kawo wani abun da wani bai taba rigayensa ba. Al bid'atu istilahan, kaga wannan abun da yawan Ahlus sunna ba su gane ba. Ahlus sunnan da ba su fahimci sunna ba, sai kaga an ruda shi. To idan ka ce maulidi bid'a ne, to shi kuma shan gwate fa, to tuwon dawa fa, manzo Allah ya ci tuwon dawa ne? Kaga wannan idan ya zo Dutsen Tanshi ya faɗa, ya kamata a ɗauke shi a zane shi. Ɗan Dutsen Tanshi ko wanda bai iya haɗa baki ba ne dai warware ma wannan matsala ɗin. Akwai bambanci tsakanin cin tuwon dawa da kuma maulidi. Maulidi an ce addini ne, cin tuwon dawa kuma ba addini ba ne. Akwai ƙa'ida ta usulu: al'aslu fil ashiya al-ibah, al'aslu fil dini at-tawaqquf. In dai abu ibada ne, to sai an samu dalili. In kuma abu ba addini ba ne, to kai an baka ƙofa a buɗe, sai abin da shari'a ya ce kar ka yi. Don haka a gidanka in ka ga dama ka yi ta cin tuwon dawa har ka mutu, ba mai hana ka, kuma bara a ce ka yi laifi ba. Ba mu taɓa ce wani ya yi bidi'a ba ya ci tuwon dawa, ba mu taɓa ce wani ya yi bidi'a ba ya sha kunu, ai manzo Allah bai sha ba. A'a, mu addini ne, addini ba a yi. Shine malam mai Ahalari ya ce wa yaqifa inda amrihi wa nahyi, musulmi ya tsaya cak yadda aka sa shi, musulmi ya tsaya wajen da aka umurce shi, kar ya ƙara komai. Yace qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri, ko kuma ya ce ibtada fulanun bid'a, yani ibtada tariqatan lam yasbiqu ilaiha sabiqun. Yace al bid'atu istilahan, bid'a a wajen malaman shari'a. Qala al-imam Shatibi rahimahullahu ta'ala, al-mutawaffa 790. Imam Shatibi, Allah ya masa rahama, ya ce ya rasu shekara 790. Da ya tashi tarifin bid'a ya ce tariqatun fid dini muqtara'atun tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi Allah subhana. Yace ita bid'a, ya ce dariqatun fi dini, wata hanya ce a cikin addini. Ai tana cikin addini, manzo Allah ai ya faɗa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce qattal lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qatta wa qatta an yaminihi qututan wa qatta an shimalihi qututan. Ce wa qala haza sabili. Manzo Allah ya ja wasu layi a miƙe straight kaman one ta yi tsayi, sai ya ja wasu guntattaki a jikinta, ya ce wannan ita ce hanyata. Waɗannan ƙananun hanyoyin to hanyoyin bidi'a ne. A kowace hanya akwai wani shaidani, akwai wani ra'asul jarima, baya da aiki sai kiran mutane zuwa gare ta. Yanzu da aka samu wani fa aikinsa kawai na kiran mutane aje zuwa ga Tijjani ne, wani na kiran mutane aje wajen Inyasi, wani na kiran mutane aje wajen Dan Fodiyo. Kowa da waliyinsa da shehinsa. Mu kuma muna kiran mutane zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ce dariqatun fiddini, hanya ce a cikin addini.
Yace mukhtara'atun, wacce aka kago ta, tudahi shar'iyya, tana kama da shari'ar musulunci. Idan ka ga maulidi, duk wanda ya san maulidi a shekarun baya, shekara 20 da ya wuce, wallahi idan ka ga maulidi tana kama da addini. ‘Yan taruwa ake yi, a ci abinci, a yi salati wa manzon Allah, a yi waƙe-waƙe na yaban manzon Allah, a karanta Ƙur'ani. Haka da ake maulidi. Kafin abun kuma yanzu sai ya canza ya koma rawan banjo. Ai yanzu kan ya wuce rawan banjo ai. Yanzu maulidi ai ba a bala'in da ba a yi a maulidi ai. Ba bidi'an da ta ci mutane, kuma bala'in ta shine hatta ahlus sunna. Sai ka ga wai matansa ta ce, "Da Allah baban wani, da Allah gobe dan Allah dan je kallo." To dai da Allah dai karki makara, karki zauna, karki dare, ki dawo da wurori. Kuma ahlus sunna ne? Ba ahlus sunna ba ne ko? Zaka ga ma Allah ya sauka. Ko kuma kaga 'ya'yansa suna zuwa, shi ba yi amma 'ya'yansa suna zuwa. In ka taba so suna zuwa kallo ne. Allah ya kare mu. Don haka wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar kuna zuwa wuraren barna, kar bala'i ya zo ya ritsa da kai. Allah ya fishi, an taba Allah, an saba wa shari'a, Allah ya fishi ya tashi ya saukar da bala'i ta ritsa da kai. Don haka malam ya ce dariqatun fid dini, hanya ce a cikin addini, muhtara'a, wacce aka kago ta, tudahi shar'iyya, tana kama da shari'ar musulunci. Yuqsadu bisuluki alaiha, amma manufan yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudillah subhana. Wai asalin manufan a burge Allah wajen ibada. Wai ya za a yi mu yi abin da Allah bai so mu, amma fa ba ta hanyar manzon Allah ba, ta hanyar ijtihadi. Wai tunaninsa waya zai yi burge Allah. Yanzu mai barewa shi a tunaninsa wai wallahi tallahi mai barewan manzon Allah, mai barewan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan annabi, wai haka wai yana so ya burge manzon Allah. Inna lillahi. Kaga jahili. To shi matsalar dan bid'a fa yana yi ne wai yana so ya burge Allah. Yuksadu bi suluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudillah, wai so ake akai makura wajen burge Allah. Wa qala Ibn Rajab rahimahullah, Ibn Rajab Allah ya masa rahama. Wancan tarifin ne Imamu Shatibi ne. Ibn Rajab shi kuma da ya tashi ya ce wal muradu bil biɗa, abin da ake nufi da biɗa, ya ce ma uhdisa mimma la asala lahu fi shari'a, shine abin da aka kago, abin da baya da asali a shari'ar musulunci. Yadullu alaihi, babu wani dalili da yake nuna a shari'a, yake nuna ayi wannan abu a shari'a. Yace fa amma ma kana lahu ashrun min ash-shar'i yadullu alaihi falaysa bi bid'atin shar'an wa in kana bid'atin lugha. To kaga wannan magana da ta warware ma wani shubuha. Masu ce biɗa ta kasu kala kala, akwai biɗa hasana, akwai sayyi'a, akwai mubahi, akwai kaza, akwai kaza. Yace abin da ake nufi da biɗa ma uhdisa mimma la asala lahu, shine duk abin da aka kago amma baya da tushe a musulunci, fi shari'a, wajen shari'a, yadullu alaihi, babu wani tushe da yake nuni zuwa gare shi. Fa amma ma kana lahu asrun min ash-shar'i, amma duk abin da baya yake da asali a shari'a, ko da da mutane ba sa yi aka zo aka ci gaba da yi, falaysa bi bid'atin shar'an, wannan ba a shari'a musulunci ba biɗa ba ne. Wa in kana bid'atan lugha, ko da a larabci an ce masa biɗa. Yanzu misali Sayyidina Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito tarawihi, yana sallan sa masallaci, sahabbai suka zo suka bi shi aka yi sallah. Manzo Allah ya washe gari ya fito ya ga an cika masallaci. Washe gari rana na uku da ya leko sai ya ga jama'a su yi dandazo. Manzo Allah sai ya koma gida ya ki fitowa. Kowa ya gengedin sa, ya gengedin sa, ƙarshe aka koma gida. Da safe aka ce manzo Allah, me yasa baka fito ba ya Rasulullah jiya? Ya ce kai, yanda kuka fiton nan kar a burge Allah a ce ya zama wajibi, a bar ta kawai haka, ku yi fama da farillan ku. Manzo Allah sai ya ki fitowa, amma fa ba ya hana ba ne, tsoro yake yi kar jama'a su ta fitowa kullum a ce sai an fito ayi tahajjudi kullum da iya, idan kuma Allah ya maida ita wajibi fa ai an samu matsala. Don haka manzo Allah bai fito ba. Sayyidina Umar, bayan manzo Allah ya rasu, Abubakar ya tafi, Sayyidina Umar sai ya zo ya ce, sai ya naɗa limami, ya ce a ci gaba da tahajjudi, limami guda ya jagorance su.
Ya ce saboda tsoron dama shine kar a saukar da wahayi, yanzu kuma wahayin ya yanke, a yanzu ba wanda da a sake masa wahayi a ce ta zama dole. To amma dan bidiya idan bai gane ba sai a ce, sai Sayyidina Umar ya ce ni'matu bid'ati hazi, ma dalla da wannan bid'a, bid'a ce lugha, sai suka azawa bid'a ne shar'an. Ina fata ana fahimta. Kun ga a yare an ce mata bid'a, amma a shari'a ba bid'a bace. Ina fata ana fahimta. To don haka duk abin da yana da asali sai aka bari, bara a ce bid'a ba ne. Yanzu da aka je gari guda misali, sai ka samu kowa yana aski gemu, kowa yana aski gemun nan, sai ka zo kai da ka je garin sai ka fara dasa gemunka, ko kuma kai nasiha sai aka fara barin gemu, sai a ce ka zo da bid'a. A bid'an ne ta yi sanyi aka jaddada ta. Ina fata ana fahimta. Lokacin da dakta ya fara da'awa a garin nan, a sunna ne ta yi rauni aka jaddada ta. Lokacin da dakta ya fara da'awa a garin nan, ana jiyarwa a masallatanmu, duka masallatan Izala ba wanda ba a jiyarwa. Limami dai ce Allahu akbar, ka ji ladani ya ce Allahu akbar, aka yi ta faɗa da dakta. A lokacin sai a ce dakta ya zo da bid'a. A sunna ce aka jaddada ta. Ina fata ana fahimta. Don haka duk abin da yana da tushe a musulunci ba a ce masa bid'a. Ina fata ana fahimta. Kuma idan abu addini ne fa yana da kaifiya, dole sai ka samu kaifiya ya ake yin sa, baya canzawa. Sai dina Umar da ya ce ayi tahajjudi, tahajjudi ta canza? Da tahajjudin sahabban manzon Allah da tahajjudin mu akwai bambanci? Da tahajjudin garin Makka da tahajjudin Bauchi akwai bambanci? Sai dai bambancin tsayuwa, amma babu wani bambanci a yadda ake sallah din. Amma maulidi fa, da maulidin Bauchi da maulidin Kano da maulidin Das, ta Allah ya ji ga yan Das, kusan maulidin Das akwai farin jini. Allah da ka ga matasa fa, wasu ma ƴaƴan Izala ne kaga suna ta tafiya da su, wa menene yau da ai maulidi? Nace to ni ban san me ake samu a maulidin da sun nan ba. Ok, akwai yan mata ko? Alaikum salam. Ƴan Das ku yi haƙuri ba. Akwai bidiya muhasan. Manzo Allah ya rufe ƙofa ya ce kullu bid'atin dalala. Manzo Allah fasihi ne a Laraba, ba wanda ya kashi ya larabci. Manzo Allah yana jin larabcin ƙauye, yana jin na birni, yana jin nau'in larabci kala kala. Shi yasa duk larabcin da ka zo da shi, wani balarabin ƙauye ya zo ya ce ya Rasulullah, halan minan bilam siyamu fi safar? Sai la minan bilam siyamu fi safar. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan mutumin ya tambaye ka wani abu, ya faɗa wani abu, ka bashi ansa, me ya faɗa ne, me kace masa? Ce hal min albirri siyamu fi safar? Burge Allah ne kai azumi in kana halin tafiya? Ce ba burge Allah ba ne, laysa min albirri siyamu fi safar. Amma manzo Allah yana jin irin tsarin larabcin mutanen ƙauyuka. Manzo Allah da ya tashi sai ya ce kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Manzo Allah sai ya rufe ƙofa, kar ma wani ya zo ya fara ce wani abu. Ina fata ana fahimta. Na'am.
Karkashin wannan ɗariƙatu fiddini mustara'a.
Na'am.
Kace manzo Allah ya zana layi.
Ya ja layi.
Yace wannan hanyar sa ne.
Yawwa.
Sai ya zana ƙananan layi.
Yawwa, eh.
To sai kace wani yana kira zuwa Tijjani, wani yana kira zuwa Inyasi.
Na'am.
Ban ji kace wani yana kira zuwa Izala ba kuma.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ba da lada. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Don haka muhallin shahid shine hanyar manzon Allah ita kada ita ce sunna. Abinda wannan bawan Allah yake sai tunatar da mu, hanyar manzon Allah ita kadai ita ce sunna. Sunna ba ta manne da wata ƙungiya. Sunna ba ta da alaka da wata ƙungiya. Sunna kawai aiki ne. Idan kai aiki da Qur'ani da sunna ala fahmi salafil umma, shikenan kai Ahlus sunna ne. Ina fata ana fahimta. Da aka iya samun mutum yana Izala ɗin bid'a ne. Ina fata ana fahimta. Kuma za ka iya samun akasin haka, ka samu Ahlus sunna. Aiki shi yake bambance kai waye. Ina fata ana fahimta. Amma ko da ka yi da'awan sunna, in dai baka aiki da shi, kai dan bid'a ne. Ina fata ana fahimta. Don haka mala ya ce wa qala Ibn Rajab rahimahullah, shi muka karanta ko? Yace fa amma ma kana lahu aslun min ash-shar'i yadullu alayhi falaysa bi bid'atin, falaysa bi bid'atin shar'an. Amma abinda yake da asali a shari'a, to shi fa ba a ce masa bid'a. Wa in kana bid'atan lugha, ko da a yaren larabci an ce masa bid'a. Ina fata ana fahimta. Sai malai ya fara kawo mana hujjoji min adillatin nahyi anil bid'i min alkitab alaziz, dalilan da suke nuna hatsarin bid'a, suke hana bid'a daga cikin Alqur'ani mai girma.
Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Wancan ayin da muka karanta a farko. Ya ku masu imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Na'am. Ya ku masu imani, kar ku gabaci Allah, kar ku gabaci manzon Allah. Duk son addinin ka baka kai manzon Allah ba. Yana sallan dare kafansa yana tsagewa, jini na fita. Aisha ta ce, haba ya Rasulullah, ka huta mana, kullum sai ka yi sallah, ka tsaya sallah. Wata rana Abdullahi dan Abbas ya je kwana a gidan gwaggwansa, ya ga manzon Allah ya tashi, kawai sai ya ce wa ya tashi ya bi shi, shi ma ya alola ya fara. Ya ga raga'an farko manzon Allah ya ja Bakara, shi to hala manzon Allah in ya izu 2 hala dai tsaya. Ya ga manzon Allah ya wuce izu 2, ya ce to hala in ya kai Bakara dai ka tsaya tsaya. Manzon Allah ya shafe Bakara, manzon Allah ya ɗauko Ali Imrana. Ya ce to hala in ya ɗanyi ko shafi 2 ko hala dai tsaya. Ya ga ya buge Ali Imrana, manzo Allah ya faɗa Nisa'i sallallahu alaihi wasallam. Haka fa yake sallan dare, har kafansa yana tsagewa, jini yana fita. Amma ga wani an ce idan ya so shehu, idan ya so shehu kawai, in ya ga shehu ko ya so shehu shikenan dan aljanna ne. Wallahi ka yaudari kanka. Wallahi duk wanda ya yi tunanin wai zai shiga aljanna a bulus irin wannan, wallahi ƙarya yake, ya ɓata wa kansa lokaci. Sahabban manzon Allah su je yaƙi, su kwana suna sallah, suna azumi, da ƙyar suna neman aljanna. Kai kawai yau ka zauna ka ce shehu dai baka. Shehun da shi ma mai lalura ne, sai da ya yi cutan ƙaba ko basir aka kai shi London ya yi jinya ya mutu a can. Shi ma fama yake, bai iya ba ma kansa lafiya ba. Mai cutan basir shine kake ganin zai kai ka aljanna? Allah ya kare mu. Don haka wallahi aljanna ana samun sa ne idan aka yi aiki. Wallahi kar mu sake wallahi mu ce wai aljanna muke so muna wasa. Wallahi da gaske ake neman aljanna, ƴan uwa. Wallahi mu tsaya mu yi da gaske. Idan ka dage rayuwar nan wallahi ba tsayi. Idan ka dage kai gwagwarmaya, ka tsaya kai don Allah, wallahi zaka samu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. An nuna mun lokaci yayi kusa, bara mu yi a gurguje mu kai ko da gaban tsayuwa. Imam Shatibi ya tashi fassara wannan ayan. Qala Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ay la tuqaddimu qawlan, la tuqaddimu qawlan wala fi'lan bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku yadda ku gabaci manzon Allah da wace kalma da magana. Kusa akwai kalmomi ta bid'a, kalmomin da he ka dage, hatta ahlus sunna suna amfani da ita. Ka ji na rantse da Allah da Annabi, subhanallah. Kaga wannan kalma ce ta bid'a. Man kana halifan falyuhlib billahi aw liyasmut. Kar ku gabaci manzon Allah wajen faɗi, wala filan ko aiki, ku ce kun shiga gaban manzon Allah. Baina yaday Allahi wa qawli rasul, baina yaday Allahi, baina yaday Allahi wa qawli rasulihi wa fi'li. Kar ku gabaci manzon Allah wajen faɗin sa, kar ku gabaci manzon Allah wajen aikin sa. Ku bari sai ya ce ku yi, ku yi. Yace wa fi'lihi fi ma sabiluhu an ta'khudhu anhu min amri ad-din wa dunya. Yace duk abin da manzon Allah yana da hurumi akai, akan al'amarin rayuwa da al'amarin lahira, to fa wani baya sa baki. Kun san me yake nufi anan? Abinda malam yake nufi shine, in dai manzon Allah yayi magana akan wata matsala, to ba maganan wani ya sa bakin sa. Ƴan uwa, ba a ijtihadi, ba a kiyasi in dai akwai maganan manzon Allah. Kamar matsalar hoto yanzu, manzon Allah ya ce kullu musawwirun finnari, kowane mai hoto dan wuta ne. Ma sai wani malami ya ce a'a, akwai na kyamara, akwai na kaza, akwai na kaza, akwai na zane. A'a, manzon Allah ya faɗa, kawai ya faɗa, ba maganin tawili akai. Ina fata ana fahimta. Don haka in dai manzon Allah ya yi magana akan wata matsala, to ba a so ka sa bakinka. Ana ijtihadi ne akan abin da manzon Allah bai ce komai ba. Ina fata ana fahimta. Amma fa in dai akwai hadisi, to ba wani wanda ake kallon sa, ba sahabi, babu tabi'i. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yana gaya wa sahabi, ko Abdullahi bin Umar ne, yana gaya wa sahabbai cewa manzon Allah ya ce kaza, suna ce ai Abubakar da Umar ma sun ce. Yace yayi kusa wallahi a muku ruwan duwatsu daga sama. Ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce. Don haka alaman bala'i kenan ana haɗa maganar manzon Allah da wani ƙato. Duk wani ƙato idan ya faɗi magana, in dai ta saba wa na manzon Allah, duk girman sa watsar masa ake. Haka Imam Maliku ya faɗa. Ko ma waye.
Ko ma waye, ko shi waye, inda ya faɗa magana, inda ta ci karo da na manzon Allah, ba a ɗaukar nashi, na manzon Allah yake ɗauka, sallallahu alaihi wasallam. A gurguje ya ce, an ta'khudhu anhu min amri dunya dini wa dunya, wa man qaddama rasulahu aw fi'lahu ala rasul sallallahu alaihi wasallama faqad qaddamahu ala Allah ta'ala. Duk wanda ya gabaci manzon Allah akan wani aiki ko akan wani magana, to fa kaman yayi shishigi ma Allah ne. Saboda manzon Allah saƙon wa yake isarwa? Saƙon Allah. La'annar rasul sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah, innama ya'muru an amri Allah azza wa jalla. Duk wani abin da kaga manzon Allah yayi, umarnin Allah ne. Shi yasa hadisi ma wahayi ne. Sadiq Sani Sadiq, in baka tuba ba kai arne ne. Sadiq Sani Sadiq, in baka tuba ba kai mushriki ne. Ka ƙaryata wahayin manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi kalma, ka tsine ma magana, ka tsine ma wanda ya faɗi magana. Wallahi in baka tuba ba kai arne ne, kuma alama addu'an dakta za ta tabbata a kanka. Ya ce tunda haka kake so, to Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai akai, kuma in kai wasa za ka mutu akan bata. Allah ya shiryar da kai. Me in bai shiryuwa ne? Mu dan ƙara kaɗan malam, mu dan ƙara gaba na kaɗan. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce la taqulu hatta yaqula, kada ku yadda ku faɗa wata magana sai manzon Allah ya faɗa. Ku jira ku ji meye manzon Allah da ya ce. Wala ta'muru hatta ya'mura, kada ku yadda ku ce ayi wani abu, ku ba da wani umarni sai in manzon Allah ne ya bayar. Wala tuftu hatta yuftiya, kada ku yadda ku ba da wani fatawa sai in manzon Allah ne ya bayar. Ibn al-Qayyim ya ce wala taqta'u amran hatta yakuna huwa allazi yahkumu fihi, kada ku yadda ku yi wani hukunci har sai kun jira hukuncin manzon Allah. Wal qawlul jami' fi ma'ana al-aya, magana a dunkule game da wannan ayan, ai la ta'jalu bi qawlin wala fi'lin qabla an yaqula rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yadda ku yi gaggawan aikata wani aiki, kada ku yadda ku yi gaggawan yin wani abu har sai kun jira manzon Allah yayi, aw yaf'aluhu, ko ya aikata shi. To da mu tsaya akan wannan insha Allah. Idan muka sake samun gaba insha Allah daga kai za mu tashi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya yafe mana. Na'am, tambaya ne? Na'am, a gurguje lokaci ya ƙure. Na'am, hatta ya kura huwa alladhi yahkumu fihi wa yumdihi, har ya zamo shine hukunci akai, shi ya zartar da shi. Manzo Allah shi ya hukunci kuma shi ya zartar da al'amarin. Ina fata ana fahimta. Na'am. Gaskiya ne. To dama wallahi kun ga abin da sarkin yaƙi ya faɗa nan, Allah ya ji kan dakta, wallahi dakta ya shisha mana irin wannan abu. Sai ya ɗauko ɗan ƙaramin littafi sai kaga an sauke shi, sai kaga ƙaramin ɗalibin ilimi ma iya karantawa. Ina fata ana fahimta. Kada ya zama kullun kawai kai baka riƙe wasu abu. Kamar wannan littafin, ire-iren su haka, irin littattafan ɗan Fodiyo, dakta yayi ta karanta su da yawa a masallacin nan, kuma lokaci guda ɗan kwanaki kaɗan sai a haddace. So ba mu sani ba idan dakta yayi tafiya ne, idan bai dawo ba, ina ganin satin sama ma za mu ci gaba da karatun ko? Eh? Ok, a masjid tauhid wal aqida ma za mu karanta. Ban sani ba za mu fara daga farko ne ko daura da mu. To insha Allah za mu daura ne kawai. Insha Allah za mu ci gaba in Allah yarda. Don haka wannan littafi, abin da nake ƙalubale da na jefa ma 'yan majalisin nan, don Allah ya kamata ko bara ka haddace ba, kowa ya iya karantawa. Don wannan wani guziri ne da ya kunshe bid'a da bayani akan bid'a, wanda in Allah da ya kamata kowane ɗalibi a ce ya fahimce shi. To ƴan uwa muna addu'a. Na'am. Ranar Litinin ne insha Allah. Ƴan uwa muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo Malam Musa Lukuwa mafita, Allah ya kawo Malam Murtala Asada mafita, Allah ya kawo ahlus sunnan Sokoto mafita. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen tayar musu da hankali, duk wanda yake da hannu wajen cutar da su, ya Allah ka shirye da shi, Allah ka kare su daga sharrinsa. Idan ya ƙi shiryuwa, Allah ka mana maganinsa, Allah ka walakanta shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka nuna mana bayansa. Ya Allah madaukakin sarki, malamanmu da suke shiru idan an taɓa yan uwansu ahlus sunna, Allah ka shirye da su. Idan ba za su shiru ba, Allah ya kau da su, don ba su da amfani. Duk wanda dai ga ana cutar da ɗan uwansa ahlus sunna yayi shiru, munafiki ne. Me amfanin sa? Ka je ka yi karatu, ka ce wa kai dakta ne, To me amfanin daktan baka aiki da shi? Kun san matsalan ƙasar nan shine yanzu wai an mai da certificate ita ce karatu. Kawai shikenan ilimi shine wane dakta ne, wane professor ne, shikenan sai ya zama uba, shi baya magana. Wai kar mutuncinsa ya zuba. Me amfanin karatunka? In dai ba za ka faɗa gaskiya ba, mutuncinka shine gaya wa al'umma gaskiya. Ka karantar da al'umma gaskiya, abin da ka sani shine mutuncin. Ka mutu ka haɗu da Allah. Amma kawai ka ja baki ana cutar da ahlus sunna, duk tarkacen ahlus sunna nan. Yanzu yau inda shugaban ƙasa ne ya ce a haɗu a Abuja, na rantse ma da Allah sai ka ga malaman sunna sun fi 1000. Amma yanzu ka duba walakancin da ake ci ake yi wa malaman sunna a Sokoto, duk malaman ƙasar nan sun ja baki sun shiru. Amma Allah madaukakin sarki yana kallon kowa. A ci gaba da tafiya. Wallahi duk wanda idan kuka ce bara ku yi ba, Allah zai kawo masu yi. Wallahi Allah, addinin Allah haka take, Allah zai kawo masu daurawa. Don haka Allah ya taimake mu. Sarkin yaƙi, kana da magana ne? A okay, to ina ganin shikenan ko? To subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.